Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani ɗan Najeriya fa yawa Donald Trump waƙa, inda ya bayyana cewa shi Donald Trump ne yake so ya ci zaɓen ƙasar Amerika. Wannan faifan bidiyo dai da wannan mutumin yayi ya ba wa mutane mamaki, ganin cewa 'yan Amerika kwata-kwata ba su ma san da wani yaren Hausa ba. Amma kuma wannan mutumi, saboda dagiya da ɗaurin ɗosono Allah maƙwabta, ya yi wa Donald Trump waƙa domin nuna goyon bayansa ga Donald Trump. A halin yanzu fa a ƙasar Amerika ana can ana kaɗa ƙuri'u, inda ake fafatawa tsakanin Donald Trump, tsohon shugaban ƙasar Amerika, da kuma Kamala Harris, wanda ita ce ita ma yanzu mace ta farko da ta tsaya takarar shugaban ƙasa a ƙasar Amerika. To sai dai su ma kansu zaɓen nasu ya ɗau sabon salo, saboda ba a taɓa yin zaɓe na gaba da tsananin nuna adawa kamar wannan karon ba, inda masana kimiyyar siyasa suke cewa lalle wannan zaɓe shine zaɓen da ya fi ɗumama kujera a nahiyar Amerika baki ɗaya.